A ai ba dai har yanzu ina ga ma da ya kalmar da ya kai su. Ai in dai an halatta cewa annabawa za su yi saga'ir, shine ƙananan laifuka.
لم يمكن الاقتداء بهم في أفعالهم.
To me yasa za a yi koyi da su a ayyukansu? Ai ba za a yi koyi da su. Wanda aka wani ji Hausa mai dokan bacci kuma yana gengedi, kaga ya kama hanyar garin bacci kenan. To ai ba ya yi haka ba. To tun da su sun zo su hana sabon Allah ne, ya kuma za a same su suna yi, a ce kuma a ai wannan ɗan ƙaramin laifi ne? A to ba da shi ake ta ba kaɗan kaɗan ce fitar yawa ba. To ai daga shi za a ta taruwa har a je gaba ɗaya.
نعم، إذ ليس كل فعل من أفعاله يتغير مقصده به من القربة.
A domin in laysa kullu fi'li, ba wai kowane aiki min af'alihi na daga ayyukan annabi ko annaba ba.
نعم.
Ya tabayyazu maqsiduhu, wato aikin yake nunawa bihi min al cewa ibada ba ne, ba wai wani irin aiki gaba ɗaya ba ne.
مقصده. نعم، أو الإباحة.
Aw ibada, ko yake nuna cewa wannan abin mubahi ba ne.
أو الحظر.
Ko yake nuna kada a yi wannan abin.
أو المعصية.
Ko yake nuna cewa wannan abin sabo ne. Ba wai kowane abu ne wato ya niyyar yin shi ke nuna haka ba. Wani abin yakan zo dangane da niyya ne, kamar yadda manzo Allah ya gina mana addinin musulunci, innama al'amalu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa.
نعم، ولا يصح أن يؤمر المرء بامتثال أمر لعله معصية، لا سيما على من يرى من الأصولين.
Baya yiwuwa a ce ci mutum cewa ni kaza yayi wani aiki wanda ta yi aikin sako ne, balle abin da alama yura min al-usuliyina, abin da masu usulul fiqh su suke ganin shi.
نعم، من الأصوليين. نعم، تقديم الفعل على القول.
Iza ta'araba.
إذا تعارض.
Wato da yawa akan samu manzon Allah ya hana sahabban yin wani abu, inda abin ya kawo kan mutu an hana gaba ɗaya ke. Da yawa ya hana wani abu, yakan hana wani abu, daga baya sai ya ce su yi. To shi ne malam ke magana, su ne masu usulul fiqh, abin da suke cewa shi ne sai a duba taqdimul fi'li ala al-qawl.
تقديم الفعل على القول إذا تعارض.
In an ce manzon Allah ya yi wannan aikin ko wani ya yi a gaban shi bai ce ƙara ba, ko kuma manzon Allah ba a yi aiki a gaban shi ba amma ya ce kada ku yi kaza. To in suka zo akan abu ɗaya sai a duba da yin da aka yi da lokacin da ya ce kada a yi, wanne ne ke gaba da wani. Shi ne takdimu a fi'ili ala al-qawl. In an samu wannan sai su ɗauki cewa to yanzu a ɗauki hukuncin ya yadda a yi, a bar hukuncin ya ce a bari. Wannan me yasa suka yi haka? Ta yi da ya faɗa da kada ku yi kaza, ai in ya ce kada a yi ba wanda zai yi. To tun da ya zama yanzu ana yi, to ya janye wancan magana. Shi yasa aka ce takdimul qawli, aka ba janibin yin wani abu ƙarfi bisa janibin cewa kada ku yi kaza. Misali, da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mana'atukum an ziyaratul qubur fazuruha, da na hana ku ziyartar kaburbuka, yanzu ku je ku ci gaba da ziyartar kaburbuka, har ya faɗi falalar da ke ciki. Kaga wannan ko misali, to sai ya zamana ba iya samun hujjar da za a tabbata wanne ne ya shafe wani ba. An fahimta? Don hadisi yadda Qur'ani ke da nasihu da mansuhu, haka hadisi yana da nasihu da mansuhu. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sahabbai su rubuta hadisi. La taktubu anni shay'an siwa alquran. Kar ku rubuta wani abin da ni na faɗa in ba alqur'ani ba. Kaga daga baya da aka zo aka ce aka samu fatu Makkah, wasu ce daga lokacin sai Abdullahi ibn Amr bin As sai ya Rasulullahi, a aktubu kullama sami'tuhu minka? Qala na'am. In rubuta duk abin da na ji ka faɗa? Sai ya ce ka rubuta. Walau kunta fi ridan? Ya ce na'am. Walau kunta fi sani? Na'am. Walau kunta fi sihati? Na'am. Walau kunta fi marid? Na'am. Ya ce duk abin da ka faɗa in rubuta, ko kana cikin lafiya ko rashin lafiya, kana cikin annashuwa da walwala da farin ciki, ko kana cikin fushi. Sai ce duk abin da na faɗa in ne na faɗa ka rubuta. Kaga da ya hana rubuta hadisi, yanzu kuma an zo ana rubuta hadisi. To kaga in aka samu irin wannan, kaga ɗaya ta da ɗaya. Yanzu wannan izini da ya ma Abdullahi da Amr bin As ya tada wancan cewa la taktubu anni shay'an siwa Qur'an, kan ku rubuta wani abu daga gare ni in ba alqur'ani ba. To kaga wannan ya tada wannan. To in aka samu irin wannan a cikin wani abu cewa kada ku je ziyartar kabari, to sai a duba wanne ne ya gabata. Kaga a nan an ɗauki aiki.